أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kasancewar watan Ramadan mai albarka ta riga ta matso, ‘yan kwanaki ne kaɗan ya rage mana a mu shiga watan Ramadan. Kuma na san cewa malamai, manya-manyan malamai, malamanmu, iyayenmu sun mana bayani akan muhimmancin wannan wata da alfarma da albarkan da ke ciki. Amma kasancewan ita tunasarwa tana amfanin mumini, kuma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa yana cewa ballighu anni walau bi aya, cewa ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ne. Wannan yasa muke ganin bari mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin falalolin wato wannan wata, domin mu ƙara ƙarfafa 'yan uwanmu musulmai su ƙara dagewa wajen neman wannan falala. Muna fatan Allah ya ba mu albarkacin da ke cikin wannan wata na Ramadan. Kamar yadda aka ruwaito daga Annabi, akwai shahararren huɗuba da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi dangane da watan Ramadan. Yake cewa ayyuhan nasu, innahu aqbala ilaykum shahrul baraka wa rahama wal magfira. Yace ya ku mutane, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ku jama'a, hakika wata mai albarka, watan rahama, watan gafara ya riga ya fuskanto ku, za a fara azumi. Sai Annabi yake cewa ita wannan wata ta Ramadan afdalul shuhur, ta fi sauran watanni, afdalul ayyam, ranakun watan Ramadan ya fi sauran ranaku wanda ba Ramadan ba, afdalul layal, darurrukan watan Ramadan ya fi sauran darurruka da ba Ramadan ba falala, afdal sa'at, sa'a, lokuta, awoyin da yake cikin Ramadan ya fi fa sauran ayoyin da ba Ramadan ba. Sai Annabi yake cewa anfusakum tasbih, numfashin da kuke yi a cikin Ramadan tsarkake Allah subhanahu wata'ala ne. Naumukun ibada, bacci a cikin watan Ramadan ibada ne. Amalakum maqbul, ayyukanku karɓaɓɓu ne, duk wani aikin alkhairi da za ka yi karɓaɓɓe ne a cikin watan Ramadan. Du'a'ukum mustajab, addu'o'i a cikin watan Ramadan Annabi ya ce karɓaɓɓu ne. Wannan kaɗan kenan fa daga falalan Ramadan. Kenan ɗan uwa mai daraja, fi ma labudda akwai buƙata ka ribaci wannan watan ta hanyar ibada, ta hanyar kyautata mu'amala da abokan zamanka ko da makwabtanka, don shi ma ibada ne, ta hanyar yawan tasbihi ga Allah, ta hanyar yawan karatun Alƙur'ani mai girma wanda a cikin wannan wata ta Ramadan aka saukar, sannan ta hanyar wato yawan addu'a, musamman ka roƙi gafara, ka roƙi Allah ya baka aljanna, ka roƙi tabbatuwa akan addini, ka roƙi kyakkyawan ƙarshe, ka kuma roƙi Allah ya sanya cikin waɗanda zai ‘yanta daga wuta, ya sanya su a cikin aljanna. Shi yasa Annabi yake cewa fas'alullah rabbakum bin niyyati sadiqa, ku roƙi Allah ubangijinku da kyakkyawan niyya, wa qulubu tahira, da zuciya mai tsarki, an yuwaffaqakum li siyamihi wa tilawati kitabi. Allah ya datar da ku ku yi azumi a cikin wannan watan. Tun yanzu ya kamata ka riƙa roƙon Allah ya sa ka cikin waɗanda za su azumci wannan watan, sannan kuma cikin masu karanta Alƙur'ani a cikin wannan watan. Fa inna shaqiyyu man harama gufran fi hadhihi shahr, saboda babu marashin arziki kamar wanda aka hana mai gafara a wannan watan. Annabi ya ci gaba da cewa azkuru biju'ukum wa adishukum ju'a wal adashi yawmal qiyama. Ku riƙa tunawa kishin da kuke ji da yunwa da kuke ji idan kuna azumi, to wannan ya riƙa tunasar da ku kishi da yunwa na ranar alkiyama. Ya kamata ya zama azumi haka ne.
Kana jin kishi, kana jin yunwa, to ka riƙa tunawa da na lahira, saboda ka roƙi Allah ya sanya baka cikin waɗanda za su ji kishi ko yunwa a lahira. Allah ya sanya mu cikin wanda annabi zai shayar da su ruwan alkausara. Annabi yake cewa tasaddaqu alal fuqara ikum wa masakinakum, ku yawaita sadaka ga miskinai da talakawa a cikin watan Ramadan, wanda daga nan kuma sai ku dora ku ci gaba. Wato abin da ake so a wannan watan fa, kar a bar wani cikin kunci, kar a bar wani cikin yunwa. Saboda haka ina masu kuɗin mu, ina waɗanda Allah ya rufa masa asiri suke da rufin asiri, ku taimaka ma jama'a, ku yi sadaka a cikin wannan watan. Wani abun bakin ciki musamman mu ƙasashen mu na Afirka, sai ga lokacin da ake azumi, azumi ya karatu, sai a lokacin a fara tsadan kaya. Wannan rashin taimako ne, rashin taimaka ma addini ne, kuma Allah zai tambaye ka. Yau ɗin nan ana cewa an fara Ramadan, lemu ya ƙara tsada, kankana ya ƙara tsada, ayaba ƙara tsada da sauran kayayyaki na marmari, wanda bai dace haka ba. Bai kamata musulmi kuma yake ta'azzara musulmi a cikin wata mai albarka da annabi ya ce ku yawaita sadaka, ku yawaita ciyarwa a cikin wannan wata ɗin ba. Annabi yake cewa ku girmama manya a ciki. Kana azumi to ka zama mai girmama na gaba. Musulunci ya koyar da girmama na gaba ne. Arhamu sigarakum, ku girmama ƙanƙananan ku, ku tausaya ma ƙananan ku, ma'ana waɗanda suke ƙanƙana na ƙasa da ku, ƙannan ku, waɗanda suke ƙasa da ku, ku riƙa tausaya musu, kar ku riƙa ta'azzara musu kuna cutar da su. Kar ya zama don kana da yaron aiki a cikin Ramadan ko kana da yaro kar ka sa shi aikin wahala, ka zama kana tausayi. Sallu arhamakum, a sada zumunci a ciki, a yawaita sada zumunci. Annabi ya ce sallu arhamakum ihfazu alsinatukum, a kiyaye harshe. Kar ya zama kana azumi kana ƙarya, kana azumi kana giba, kana azumi kana annamimanci, kana azumi kana zagi. Annabi ya hana. Wayannan abubuwan suna ɓata ladan azumi. Sannan annabi yake cewa gaddu amma la yahillu nazara ilaihi absarukum, ku kame, ku runtse idanuwanku akan abin da aka hana ku kalla. Kakka kalli matan da take ba muharramanka ba, kakka kalli haram, kakka kalli abubuwa na laifi a cikin watan Ramadan. Kuma kar ka saurari abin da ba a halatta ma ba, shine wa amma la yahillu istima ilai. Ku daina jin waƙe-waƙe na banza, ku daina jin waƙe-waƙe marasu kyau a cikin watan Ramadan. Ku riƙa sauraron karatuttuka na Alƙur'ani. Ta hannu ala aitam, ku tausaya ma marayu. Akwai marayu da yawa a ƙasar nan da sauran ƙasashe. Duk inda maraya ke a cikin wannan watan, ku yi ƙoƙari ku tausaya masa, ku girmama shi. Tubu ilaihi min dhunubikum, ku yawaita tuba daga laifukanku. Warfa'u ilaihi aydiyakum biddu'a, ku ɗaga hannuwanku gare shi Allah subhanahu wa ta'ala da addu'a. Min auqati salawatukum, a lokacin sallolinku, fa innaha afdalus sa'at. Wannan domin wayannan lokuta su ne mafifitan lokuta. Saboda ka ƴan uwa, wannan kaɗan kenan daga tsaraban da za mu yi na ƙarfafa junanmu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sanya mu cikin wayanda za su azumci wannan Ramadan ɗin daga farkonsa zuwa ƙarshen su. Wasu mun yi azumi da su bara, yau babu su. In lafiya ne sun fi mu, in kusanci ga Allah ne sun fi mu, amma lokacin su ne yayi, Allah ta'ala ya karɓe su. Allah muna roƙo, muna godiya gare ka na lafiya da rayuwa da ka ba mu, kuma ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Da fatan kurakuran da muka yi za ku yafe mana, muna roƙon Allah ya yafe mana. Inda muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada. Da wa'annan 'yan zantuka nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.